Ya rasu ya banni da yara takwas.
Muna cikin hali kakanikayi, mun gaji, mun nuna, an yashe mu kamar dabbobi da ba su da makiyayi a ƙasa.
Jiya muka yi janaza wani ma'aikata, akwai wata ma ita ma za a yi janazan ta gobe, sai jama'a mu mutu duka kafin a biya mu.
Wannan wasu daga cikin ma'aikata ne na kamfanin masaƙa na arewacin Najeriya, wato Arewa Textile da ke jihar Kaduna, inda suka taru don neman haƙƙinsu wanda fiye da shekara 20 ba a basu ba a matsayinsu na ma'aikata. Wakilinmu Aliyu Makama ya zanta da su kamar haka.
Comrade Jebi Wardam Simdik, ni ne shugaban gamaya 'yan masakun textile wanda aka rufe ba biya mu mu ba, da kuma ƙungiya 'yan masaku wanda suka bar aiki a nan jihar Kaduna. Yau mun taru a nan da mu ma'aikata da gwamraye domin mu zo mu kai koke-koke mu shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Tinubu da kuma Senate President Godswill Akpabio da Speaker House of Representative Right Honorable Abbas Tajudeen da kuma shugaban gwamnonin Arewa da kuma mai girma gwamnan jihar Kaduna Senator Uba Sani. Yau masakunan namu, masakar Arewa Textile an rufe ta a alaf 2004 wanda ba a biya ma'aikata ba. A lokacin da aka rufe wannan masakan, ma'aikatanta sun fi 2,800. Haka kuma masakar Kaduna Textile sun fi 3,000. Haka kuma Nortex Fantex su ma sun fi 1,600. To yau an waye gari, yau ma'aikatan mu fiye da 3,000 da iyalinsu sun mutu. Ko yanzu nan da muke magana ma, jiya muka yi janaza wani ma'aikata a nan Romi. Yau za mu je addu'a domin za a yi janaza wani ma a Sabon Tasha can, ana kira shi Textile Man Gabriel. Salinan akwai wata ma ita ma za a yi janazan ta gobe a nan Gonin Gora. Duk 'yan masaku ne. To sai an jira mu mutane, sai jama'a mu mutu duka kafin a biya mu.
Muna cikin hali kakanikayi, mun gaji, mun nuna, an yashe mu kamar dabbobi da ba su da makiyayi a ƙasa. Mun daɗe, mun daɗe, mun daɗe muna shan wahala. Masaku sun ƙyale mu, ba mu san dalili ba. Wasu kamfanoni za su rufe, ba su ɗauki shekaru har su kai 20 har da wani abu ba ba su hakinsu ba, amma wani nan masaku an yashe mu da yawa. Mu gwamraye, kamar yadda yan uwana sun faɗi, ku ga yadda muke tsufa da kun gani ba tsufan shekaru na bane, wahala ne. Yara ba makaranta isasshe, ba aiki, ba komi, haka bar mu muna ta fama.
Muna tare da matsaloli saboda shekara 20 da wajen 5 kenan da rihe masaku. Mazajenmu sun mutu. Ni mijina shekarar shi 2 da rasuwa aka kulle masaka. Har yau ₦10 ba a ɗauka an bamu ba. Mun sha wahalhalu. Ya rasu ya banni da yara takwas. Haka nake ta fama, nake ta fama, ban samu komi ba. Mu kai mu komo, mu kai mu komo, ba mu samu komi ba. Muna ta zama, a ce yau ne, a ce gobe, a ce jibi, kullum za a bamu, ba a bamu ba.
To da ƙarshe sun yi kira ga gwamnati tun daga ta tarayya har ya zuwa da jihar Kaduna domin a duba su a kuma biya waɗannan haƙƙoƙi da suke bi.
Ko suna na Hajaratu Alhassan, ni mijina ne da mahaifina ne ya rasu a cikin kamfanonin. Muna roƙo president da kuma gwamnan Kaduna don Allah su zo daga taimakon mu a wannan masaukun da aka rufe ɗina, hanyar da za su taimaka mana su biya mu haƙƙoƙin mu.
Su fita haƙƙin gwamraye da marayu, domin haƙƙin gwamraye da marayu akwai muni. In Allah zai yi sakaya, ba za su samu jin daɗi ba, nasu zai yi muni fiye da mu. Don haka duk wanda ya san hakkin shi, hakkin kamfanonin nan na a wuyansu, hakkin gwamraye nan da marayu nan na a wuyansu, su taimaka mana. Shugaban kasa, mun baka girman, mun ba shi girman shi, ya dube mu ya yi taimako. Gwamnan Kaduna ya dube mu ya yi taimako, ya ji tausayin mu, ya sa baki, ya yi hanyar da za a taimaka mana mu gwamraye mu ji sauƙi. Mazajen mu sun gama mutuwa, namu sun mutu da dadewa, ga wasu suna ta kakkabewa kamar mangoro da ya nuna a tushe.
Mun fito mun roko gwamnati su taimake mu, su fito da kuɗin mu wannan a ba mu aiki. Mai gidana tuni da yarana ba mu da komi a hannu, kuma na roke ku da Allah Ubangiji a taimake mu.